Ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Hakika haske ya zo muku daga Allah da kuma littafi mubayyani. Nur haske, kitabun mubin littafi mubayyani. Shi lafazin mubin mabayyani, wato ko dai mu ce daga abana yubinu fa huwa mubinun, ko kuma bana yabinu. Idan ma bana yabinu ne mubinun ne, idan ma abana yubinu ne fa huwa mubinun ne. Idan aka ce bana abu ya bayyana da kansa, wato alqur'ani sai zanto mubinin da kansa yake bayyana, idan an karanta sai mutum ya ji shiriya ta kama shi, ko kuma mubinun bayyanarwa yake, ma'ana dai yana ɗaukan wannan ma'anar. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Haske ya zo muku daga wajen Allah da kuma littafi mabayyani. Malamai sai suka yi saɓani dangane da menene haske. Kitabun mubin dai da kowa yadda alqur'ani ne, amma menene haske? Waɗanda suka ce haske shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan Allah ya siffanta shi da kasancewarsa haske, sirajan munira.
Na'am.
Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Saboda haka nur a nan manzon Allah kenan. Waɗansu malamai suka ce a'a, nur a nan alqur'ani ne, saboda Ubangiji ta'ala ya faɗa a ƙarshe ƙarshen suratul nisa, ya ayyuhan nas qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Mun saukar muku da haske mabayyani. To kaga saukarwa ya nuna alqur'ani kenan. Fa aminu billahi wa rasulihi wan nuril ladzi anzalna wallahu bima ta'maluna khabir. Kaga wannan ya nuna alqur'ani kenan.
Na'am.
فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. قرآني كنا. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم، ko yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim, ko cikin suratul tauba ko cikin suratul saf, duka dai alqur'ani kenan. Dan hasken Allah dan da suke so su bice alqur'ani lokacin da ake karantawa sai su riƙa surutu. Sai Allah ya ce wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi, shine muhawalatuhum itfa'a nurillahi din. Eh, ƙoƙarin bice hasken kenan, su yi surutu in ana karanta dan kar aji. Dan haka dai nur a nan shine alqur'ani.
Na'am.
Qad ja'akum min Allahi nurun, hakika haske ya zo muku daga Allah, wa kitabun mubin, kuma littafin mubayyani ya zo muku daga Allah. Kila wani ya zo ce to idan dan me yasa aka yi atafi, gashi da abu ɗaya ne? Sai a ce ai ana yin atafi idan siffofi sun kididdigu. Idza ta'addadat sifatu ja'a atafu ba'daha ala al-ba'd al-akhar. Siffofi sun zama daban-daban sai a atafi duk abu ɗaya ne. Wani lokacin a kawo wawul atafi, wani lokacin a ki kawo wawul atafi. Allah ce sabbi hisma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada wallazi akhraja al-mar'a. To wane ne allazi khalaqa? Wane ne allazi khalaqa fasawwa? Allah. Wane ne wallazi qaddara fahada? Wane ne wallazi akhraja al-mar'a? Da Allah ne. Amma kai ta wa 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 akai azafi akai. To haka ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, duk qur'ani ne. Kabila tan allazi khalaqa wallazi qaddara wallazi akhraja, duk dai Allah ne. Idan an ga dama a kawo wawun, in an ga dama a cire wawun. Wala tuti kullu hallafin mahin hammazin masha'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin athim utullin ba'da zalika zanim. Ai da sa ce fala tuti kullu hallafin wa mahin wa hammazin wa masha'in binamim wa manna'in lil khairi wa mu'tadin wa athim. Na fata an fahimta.
Na'am.
Ma'ana me na cutarwa duk ba abu ɗaya ne shi ba wani abu mai cutarwa a cikin larabci dan an yi haka. Nurun alqur'ani, kitabun mubin kuma dai alqur'ani. Kamar yadda ya ce wa iza atayna Musa alkitaba wal furqana, alkitaba at-taura, al-furqana kuma dai at-taura, la'allakum tahtadun.